Alƙalai biyar ne suka zauna kan shari'ar zaɓen gwamnan Kanan ƙarƙashin jagorancin mai shari'a John Okoro. Tun da fari dai ƙorafe-ƙorafe tara ɓangarorin shari'a suka shigar a gaban kotun ƙolin dangane da hukuncin kotunan ƙasa, wato kotun sauraron ƙararrakin zaɓe tribunal da kuma kotun ɗaukaka ƙara wato Court of Appeal. Kuma dai bayan kotun ta zauna ne ta buƙaci lauyoyin ɓangarorin su je su tattauna su tsaida ƙorafi guda ɗaya da za ta saurara cikin waɗancan ƙorafe-ƙorafe guda tara da aka shigar, kana ta tafi hutun rabin lokaci. Kuma bayan ta dawo daga hutun rabin lokacin ne suka shaida kotun cewar sun cimma matsayar a saurari ɗaukaka ƙara mai lamba SC/CB/1179. Kuma ɓangaren hukumar zaɓe su ne suka fara miƙewa ƙarƙashin jagorancin lauyansu Barista Abubakar Mahmud mai mukamin SAN, inda bayan ya miƙe a gaban kotun ya fara da bayanin ƙuri'un da kotun sauraron ƙararrakin zaɓe wato tribunal ta soke ga ɗan takarar jam'iyyar NNPP Abba Kabir Yusuf har guda 165,616. Kuma dai Barista Bakar Mahmud mai mukamin SAN ɗin ya ce waɗannan ƙuri'u daga hukumar zaɓe ta INEC suka fito, wato ɓangaren da yake karewa kenan, kuma sahihai ne domin an kaɗa su a ranar zaɓe. Haka kuma jagoran lauyoyin hukumar zaɓen ya ƙara da cewa ba aikin masu kaɗa ƙuri'a ba ne nasu duba ƙuri'ar da aka ba su domin su tabbatar da cewa tana ɗauke da stamfi, kwanan wata da ma sanya hannu. Haka kuma lauyan INEC ɗin wato Barista Abubakar Mahmud ya ƙara da cewa 'yan ƙalilan ɗin ƙuri'u kotun ƙasa ta duba daga cikin adadin waɗanda ta zabtare. A ɓangaren takaddamar sahihancin ɗan takarar NNPP kuwa wato Abba Kabir Yusuf, lauyan hukumar zaɓen ya ce wannan hurumin jam'iyyarsu ne ta NNPP, kamar yadda sashi na 177 ca cikin baka na kundin tsarin mulkin Najeriya ya yi tanadi, kuma sashi na 77 na kundin zaɓe ya jaddada hakan. A don haka jam'iyyar APC ba ta da hurumin shigar da ƙara hakan wannan batu. Haka kuma lauyan INEC ya ƙara da cewa jam'iyyar NNPP ta miƙa sunan Abba Kabir Yusuf, wanda kuma da jam'iyyar APC tana da ƙorafi sai taitin kafin a shiga babban zaɓen, tunda hukumar zaɓen da yake karewa ta wallafa sunayen 'yan takarar kuma da Abba Kabir Yusuf a ciki. A nasa ɓangaren lauyan Injiniya Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP wato Olani Pekunsan ya ce soke nasarar wanda yake karewa saboda rashin sanya hannu akan ƙuri'u, kwanan wata da manyan stamfi abu ne da bai kamata ba. Haka kuma ya ce ƙuri'u 1,800 ne kaɗai suke da waccan matsala, kuma su kaɗai jam'iyyar APC ta gabatar, ba wai guda 165,616 ba. A ɓangaren takaddamar sahihancin ɗan takarar da yake karewa kuwa wato na jam'iyyar NNPP Abba Kabir Yusuf, lauya Olani Fekun San ya ce lamari ne na cikin gida, wato jam'iyyar su ta NNPP ce take da hurumi, don haka kotu ba ta da hurumin ayyana Abba Kabir Yusuf a matsayin wanda ba ɗan jam'iyyar ta NNPP ba. To sai dai a martanin da ya mayar, lauyan jam'iyyar APC Akin Olujimi ya ce kundin tsarin mulkin ƙasa ya bayyana ƙarara cewar kotu tana da hurumin ayyana Abba Kabir Yusuf a matsayin wanda ba ɗan jam'iyyar NNPP ba, tunda ta dogara ne da kundin tsarin mulkin Najeriya, saboda haka tana da hurumi. A nasa ɓangaren lauyan jam'iyyar NNPP Adebayo Ga Omowolo ya ce kotun sauraron ƙararrakin zaɓe ba ta da hurumin soke ƙuri'un da aka kaɗawa Injiniya Abba Kabir Yusuf dan kawai ba a sanya hannu ko yin stamfi ba. Haka kuma kan batun takaddamar sahihancin zaman Abba, dan jam'iyyar NNPP lauyan jam'iyyar ya ce duk wata kotu ko da ita kotun kolin ba ta da hurumin yin hakan domin batu ne nasu na cikin gida. A don haka ya buƙaci kotun da ta tabbatar da Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin zaɓaɓɓe kuma halastaccen gwamnan Kano. Idan ba manta ba dai a ranar 17 ga watan Nuwamba ne kotun ɗaukaka ƙara ta ayyana jam'iyyar APC a matsayin wacce ta yi nasara a zaɓen gwamnan Kano, bayan da ita ma kotun sauraron ƙararrakin zaɓe ta yi nata hukuncin a ranar 20 ga watan Satumba, inda ita ma ta ayyana Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC a matsayin wanda ya lashe zaɓen da ya gudana A ranar 18 ga watan Maris ɗin shekarar nan da muke ciki ta 2023. Abin jira gani dai shine yadda hukuncin kolin zai kasance, duba da kotun ce ta ƙarshe a kotunan Najeriya, ma'ana daga ita sai dai mutum ya haƙura, ko da kuwa bai gamsu da hukuncin nata ba, ko kuma dai Allah ya isa, kamar inda Hausawa ke cewa. To Allah ya kyauta. Bashir Ahmad Gasau ɗauke da wannan rahoto.